Cikin kwanaki 2 da suka gabata na sintiri da rundunar sojin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar suka gudanar tare da haɗin gwiwar Garde Nationale na ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar a yankunan Eza, Tamasala da Agumu, jami'an namu sun samu gagarumar nasarar rushe wani sansanonin 'yan ta'adda guda 10 tare da kuma kama wasu manya-manyan jagororin ƙungiyoyin ta'addanci a wannan hare-hare da jami'an tsaron suka yi nasarar kaiwa a wa'innan yankuna. Wannan gagarumar nasara dai a kwanan nan za mu iya yaba ma dakarun sojojin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar tare da haɗin gwiwar Garde Nationale ko mu ce FDS na ƙasarmu Jamhuriyar Nijar gaba ɗaya da irin nasarorin da suke samu akan duk wani farmaki da suke kaiwa da wani ayyukan tsaro da suke ƙoƙarin ganin cewa al'ummar ƙasar Nijar sun zamna lafiya a wasu yankuna da ke cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar da suke fama da hare-haren 'yan ta'adda. A kwanakin nan ne za a iya cewa gaskiya jami'an tsaron ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar sun jajirce wajen ganin sun tabbatar da cewa al'ummar ƙasar Nijar na ci gaba da gudanar da ayyukansu a cikin kwanciyar hankali. Haka kuma rundunar tsaron ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar FDS ta tabbatar da cewa a waɗannan hare-haren da jami'an tsaron suka kai sun yi nasarar tarwatsa maƙiya yayin waɗannan hare-haren wanda suka kai a cikin 'yan kwanaki 2, inda suka yi nasarar tarwatsa maƙiya, suka yi nasarar kama wasu, kuma suka yi nasarar kashe wasu daga cikin maƙiyan ƙasar tamu ta Jamhuriyar
Akan wannan gagarumar nasarar da hukumomin na Jamhuriyar Nijar suke ci gaba da samu a yaƙi da ta'addanci da suke yi, hukumomin sun sake kira ga mutanen da suke zaune a waɗannan ƙauyuka inda aka samu nasarar tarwatsa waɗannan sansanonin 'yan ta'adda da kama wasu da kuma kashe wasu. Hukumomin sun yi kira ga waɗannan al'ummar da suke wannan yankin da su ƙara sanya ido a duk lokacin da suka ga wasu abubuwa wanda ba su yarda da su ba, ko suka ga wasu mutane wanda suna zargin da cewa 'yan ta'adda ne, ko kuma wasu mutane ne dukkanin al'ummar da ba su yarda da su ba, su yi gaugawa sanar da hukuma domin a zo a bincika waɗanne irin mutane ne suke shigowa a waɗannan
Hukumomin sun ƙara kira ga al'ummar da suke waɗannan ƙauyukan, inda suka ce musu a duk lokacin da aka ga wani mutum wanda ba a san da shi ba, a ƙara kula da shi sosai. Duk kuma baƙon da ya zo ƙauyukan dole ne a sanar da shugabannin waɗannan gari. Ma'ana dai idan wani baƙo ya zo wanda ba a san wajen wa ya zo ba, ko da an san wajen wa ya zo, a gaugawar sanar da shugabannin waɗannan ƙauyuka domin su sanar da hukuma a san waɗanne irin baƙi ne suke ci gaba da shigowa waɗannan yankuna. Jami'an tsaron ƙasar tamu sun ci gaba da cewa ta hanyar haɗin kai da al'umma ne kawai za mu iya kawo ƙarshen barazanar tsaro a cikin ƙasar mu ta Jamhuriyar Nijar. Kuma wannan al'amarin ma mutane da dama sun tabbatar da cewa lallai haka nan ne, ba jami'an tsaro ba ne kawai suke da alhakin kawo ƙarshen ta'addanci a cikin ƙasar mu ta Jamhuriyar Nijar, sai sun samu goyon bayan al'ummar ƙasar da kuma mazauna ƙauyuka. A duk lokacin da al'ummar waɗannan ƙauyuka suke ganin mutanen da ba su yarda da su ba, su yi gaugawar sanar da jami'an tsaro, kiran da ake ci gaba da yi a yanzu haka a cikin ƙasar mu ta Jamhuriyar Nijar.